To shine Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce mata idza aqbalat haidatuki, bi mana idza ibtada damu haidatiki, idan dai lokacin jininki na haila ya zo, an gane ko, fada'i sala, sai ki daina sallah. Abin da yake nufi shine mace dama wadda ta fara ganin jini a rikice ta kasu kashi uku. Galibin mata kuma suna cikin kashin farko ne, shine al-mu'tada. Saboda galibi mace ba ta fara istihala a ranar da ta fara ganin jini, sai ta saba tukun. Shedan sai mace shigo shigo ba zurfi, ya ga ba ta sallah idan tana haila, sai ce bari ya mata ƙari akan lokacin hailan saboda ta daina sallar gaba ɗaya. Ana fahimta? Don haka dama mace kafin ta fara istihala galibi tana da kwanakin da ta saba ganin haila. Kwana 5 ne mafi yawa ai galibi, sai masu kwana 6, sai masu kwana 7, galibi haka ne. Don haka ta saba kwana 5, ta saba kwana 6, ta saba kwana 7. Yaushe? Farkon wata, tsakiyar wata, ƙarshen wata, nawa ga wata? Yawancin mace ta sani. Idan gobe za ta fara haila ta sani, in gobe za ta gama ta sani. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki yi amfani da wancan lissafin naki na baya, tunda kullum a cikin jini kike. To sai ki fara lissafi ki ce tunda gobe dama zan fara haila, in dama ba wannan jinin, daga gobe yayi dama yau ma akwai jini, amma yau ba haila ba ce, saboda kwanakin hailan ta ba su zo ba, gobe ne za su fara. Yana fara na gobe sai ta ce to jinin yau na haila ne, na jiya kuma ba haila ba ne. Kuna fahimta? Idan ta yi kwana 7 ba a nan take karewa ba, ko 6 ko 5, to tana gama kwanakinta sai ta ce inda ba don wannan matsalar ba da yau zan gama haila, don haka yau ɗin nan na gama haila ni ma. Ana fahimta? Sai ta yi wankanta a lokacin da ta san jininta ya saba ɗaukewa. Ya saba ɗaukewa da yamma, da daddare, da safe, ta yi wankanta. Sauran sallar da za ta zo daga baya, duk da har yanzu akwai jini, amma wannan jinin ba zai hana ta sallah ba, shine jinin istihada kafin ta samu magani. An fahimta? Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza aqbalat haidatuki,